Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Sannu a hankali al'amura suka fara sauƙi, Mahmud ya fara samun na kansa. Albashinsa na farko ya kasa shi gida shida, ya ɗauki kashi ɗaya ya ba wa Malam kashi ɗaya. Sauran kashi huɗu kuma ya siya wa Dije gado da katifa. Ta yi masa faɗa sosai, amma ya ce shi ba shi da wanda zai kyautata wa sai su. Mahmud namiji ne ƙaƙƙarfa mai zuciyar nema ga kyau irin na Fulanin asali. Kamar su har ta ɓaci da ‘'yar uwar tasa. Shekara guda da fara aikinsa ya wadatu sosai, don ya samu wani abokinsa da yake harkar kasuwanci. Don haka yana aiko masa da kayan da babu a nan Kano daga can, shi kuma sai ya sayar ya ware ribar, uwar kuma ya ƙara siyan kayan da can garin Jos ke buƙata ya aika wa da Mahmud. Don haka nan da nan ya farfaɗo ya zamana shi ne ke ciyar da gidan yayar shi. Duk kuma abin da zai yi dole sai da yardar Dije. Wani zuwa hutu da ya yi ne ya tarar da Dije babu lafiya. Hankalinsa a tashe ya ɗauke ta sai asibiti. Aka ba ta gado, gwajin farko aka ba shi labarin mafi soyuwa a gare shi, cewar ciki ne da ita. Malam kuwa har sai da ya hawayen daɗi, nan Mahmud ya dinga sintiri tsakanin Jos da Kano. Allah kuwa ya sauke ta lafiya ta samu ɗanta wanda ya ci suna Usman. A lokacin Mahmud ya sa aka gyara gidansu, ya sha fenti, shi kuwa lokacin ya sayi motar shi Mercedes yana ja, don haka zuwa Kano baya yi masa wuya. Ina wuta 'yan uwan Malam su sanya Dije don hidimar da aka yi gurin suna. Gani suke yi kamar shi ne ya yi, wannan ya ƙara haddasa musu tsanar Dije. Suka ce sun bar mata Malam, babu su babu shi. Barikin da Mahmud ke zaune bariki ce da yake jin daɗin zama a cikinta, saboda shi mutum ne mai son jama'a kuma baya alfasha, don haka duk mai yi ma baya yi a gabansa. Wannan ya sa jama'a ke ƙaunarsa da ganin girmansa. Ladi 'yar gidan wani tsohon soja, mutumin nan garin Jos ne, tana matuƙar ƙaunar Mahmud, amma ta kasa bayyana masa abin da ke zuciyarta, don tana tsananin shakkar kwarjininsa. Sai dai da ta gan shi kaga ta miƙe da sauri tana faɗin "Good morning sir." Ko kallo ma bata ishe shi ba, sai dai ya ɗaga mata hannu. Hakan ba ƙaramin ɗaga mata hankali yake ba, don tana bala'in son Mahmud. Asalin kakanninta arnan kan dutse ne. Shigowarsu bariki ne ya sanya ya haɗu da Kiristoci ya shiga addinin Kiristanci. Kamar su ɗaya da Ladi, kamannin ma har ya ɓaci tamkar kaki ya yi ya ajiye ta. Baƙi ne shi gajere, hancinsa dogo ne daga sama, daga ƙasa kuma ya baje, sai manyan idanuwa marasa kyan gani jajaye. Ko kai babba ka kalli idon zai baka tsoro ballantana yara. Don haka duk barikin yara ke tsoron Kofur Jatau. Dosowar hancin motar Odyssey shi ne ya sanya su miƙewa gaba ɗayansu. Babbansu shi ne a gaba, su kuma sauran suna biye da shi a baya kowannensu riƙe da bindiga a hannu, wanda tsawonta kuwa ya kai na yaro ƙarami ɗan shekara 5. Babu alamar imani a tare da idanuwansu. Ba ka ganin kowaye a cikin motar domin duk gilasan da ke kewaye da jikin motar baƙaƙe ne ƙirin, illa dai kawai na cikin motar shi ne zai iya ganin wanda ke waje. Janar Mahmud Hussein ne kwance a bayan motar. Kwarcin direbansa mai suna Ola na tuƙa shi, yana ƙarasowa gaba ɗaya kwaratun sojojin nan suka sara masa. Kana suka ƙame, su kuwa waɗanda ke da alhakin buɗe jibgegiyar ƙofar gidan har su biyar tuni sun buɗe suna jiran shigowarsa. Sai da ya shigar da motar cikin gida, sannan suka bar gurin, suka nemi gurin zama domin ci gaba da shirin jiran ko ta kwana. Kai tsaye bakin ƙofar shiga sashen Janar Mahmud ya nufa da motar domin sauke shi. Sai da ya fara saukowa ya buɗe masa ƙofar sannan ya sara masa. Kana ya ƙame yana tsaye daga gefe ya fito daga cikin motar cikin taƙama da ƙasaita. Ya taka kafet ɗin da zai sada shi da ɓangarensa. Da sauri Ola ya bi shi hannunsa riƙe da briefcase ɗinsu har suka isa babban sitting room ɗinsa mai ɗauke da gidan ƙasa. Sai da ya zauna bisa lallausar kujerar da ke ɗakin ya nutse sannan ya sara masa. Kana ya ajiye ɗan akwatin a gabansa sannan ya fice domin mai da motar inda take. Ƙayataccen falon ya cika da kayan alatu wanda ba zai misaltu a littafin nan ba. Domin idan har akwai aljannar duniya to za a iya kiran wannan falo da gidan gabaki ɗayansu. Domin shahararrun maginan nan ne wato Julius Berger su.
Ne suka gina gidan. Yana zama ya janyo ɗan akwatin ya buɗe gami da janyo wata takarda da ke cikin 'yar jakar domin duba taswirar gidan da suka ba da kwangilar ginawa a Kubwa da ke garin Abuja. Ya yi nisa wajen duba takardun ne wayar sadarwa ta intercom ta hau ruri. Tana neman agaji, bai yi niyyar ɗauka ba domin idan yana cikin aiki baya saurarar komai sai ya kammala. Amma da ya duba lambar ya ga 406 ce, ya san daga bakin ƙofar gidansa ce. Kuma ya san sun yi alkawari da wani ɗan kwangila zai zo gida ya same shi, domin haka sai ya yi ƙarfin hali ya ɗaga wayar. A ɗaya ɓangaren Muyiwa yana jin an ɗaga wayar sai ya yi sauri ya rusuna kamar ogan na ganinsa, sannan ya amsa da cewa, "Ranka ya daɗe, akwai baƙi fa." Ya amsa masa da cewa, "Daga ina suke?" Cikin gwamammiyar Hausa da rashin faɗar sauti mai daidai ya ce, "Tun ɗazu sun zo suna jiranka a boys quarters." "Daga ina suke?" ya tambaye shi. "Yaran nan ne da suke zuwa gurinka daga Kano." Ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta harzuƙa. Allurar sojoji ta motsa, ya hau yi wa Muyiwa faɗa da cewa, "You are very stupid. Baka san aikinka ba. Na gaya maka kar ka ƙara barin su su shigo mini gida. Na ga alama zan ɗauki mataki a kanka." Ya ƙara rusunawa cikin wayar yana faɗin, "Tuba nake oga, ba zan kuma ba." Ya ajiye kan wayar yana gurnani tamkar tsohon zaki. Ya saki wani wawan tsaki ya janyo abin da ke ɗauke da kararen sigari ya buɗe. Ya ɗauko guda ɗaya ya kunna da makunni ya zuƙa, ya furzar da hayaƙin har sau biyar, sannan ya ɗan soma jin sanyi a cikin ransa. A bariki ya koyi shan sigari, shi ma kuma ba koyaushe yake sha ba, sai idan ransa ya yi mugun ɓaci kuma yana tsoron kar ya aiwatar da mummunan hukunci, to shi ne yake shan ta don ya ji sauƙi. A ɗaya ɓangaren kuma Muyiwa ya ajiye kan wayar a sanyaye gami da rayawa a ransa cewa a gaskiya oga ba shi da tausayi. Duk da ni ba addininmu ɗaya ba, amma ba zan iya korar mutane daga gidana ba. Ga shi kuma a yadda nake jin su suna faɗin cewa addininsu ya fi kowanne gaskiya. To idan kuwa haka ne, me yasa ba shi da tausayi? Ya ɗaga kafaɗarsa kana ya ce, "Ba komai, zan yi iya ƙoƙarina na ga na bi umarninsa ko don na zauna lafiya." Sai da ya shanye karan taba biyu sannan ya yi ƙoƙarin yanke wa kansa hukunci. Na farko kuma a gurinsa na ƙarshe. Ya kira lambar wayar cikin gida ta sashen matarsa wato Ladi. Ta yi ƙara sau uku sannan ta ɗaga ta ƙara a kunnenta. "Ranka ya daɗe, barka da dawowa," ta faɗa cikin salon kissa. Ya kakaro murmushi sannan ya amsa mata, "Yauwa sannunki my sweet wife. Ki same ni a sitting room ɗina yanzu." Cikin hanzari ta ajiye wayar ta miƙe domin amsa kiran mai gidan nata. Sanye take da lallausan cotton lace kalar kore mai haske da adon jajayen fulawoyi a kai da kuma watsin duwatsu masu kaloli daban-daban. Ɗinkin buba ta yi masa, kasancewar ta ɗan yi kamar ɗinkin Yarbawa sai ya dace da ita. Duk da cewa kanta babu gashi, amma hakan bai hana zubowar kitso mai tsawo daga kanta ba. Wannan kuma ya samo asali ne daga gashin kanti da ta siya ta kai aka sanya mata. A hankali take tafiya cikin taƙama kamar ba za ta taka ƙasa ba. Har ta isa inda mijin nata yake, tana kallon fuskar mai gidan ta san baya cikin walwala. Don haka ta ƙarasa kusa da shi kan kujera mai cin mutum uku ta zauna. Hannunta a kan kafaɗunsa tana shafarsa kamar mage. Har ta dire zuwa bayansa, ta kai bakinta daidai kunnensa cikin raɗa take magana. "Oga minista, me ya ɓata maka rai haka? Kar ka yadda wani abu ya haddasa maka ɓacin rai a rayuwa. Domin ko menene shi ka fi ƙarfinsa. Wa ya isa ya ja da kai balle har ya sanya ka baƙin ciki? Please forget." Ya katse ta ta hanyar haɗe ta da jikinsa. Kana ya fara magana cikin kiɗimewa yana numfashi sama-sama. "Oh my love wife, I love you. Shi yasa a koda yaushe nake alfahari da kasancewarki matata domin kin share hawayena. Oh my wife, I love you. Ta yi ƙoƙarin janye jikinta a hankali domin ta fuskanci ogan na ƙoƙarin shiga wani hali. Ita kuma tana so ta ji me ya faru da mijin nata. Cikin kissa ta fara tambayarsa.
Wai me yake faruwa ne yallaɓai? A hankali ya dawo hayyacinsa kana ya bata amsa da cewa, ko kina da labarin 'ya'yan mahaukaciyar nan sun zo wai suna boys quarters?
Ta yatsuna fuska gami da faɗin, ni yaya za a yi in sani, ni da ba sa ƙaunata? Ba sa nema na, tuni uwarsu ta karanta musu kada su so ni. Ta haddasa ƙiyayya da gaba a tsakanina da su. Ta ce musu ni ce nake hana ka kai musu komai. Ka san kuwa dole su ƙi ni. Hasali ma sai ta raba ni da kai. Ina jin maganin yi mana mugun asirin nata ne ta haɗu da wannan ciwon ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Idan za ka iya tunawa lokacin nan da kai rashin lafiya har ya zamo ka rasa ƙarfin gabanka, ba ka iya kwanciyar aure da ni. Ai ba wani abu ba ne ya yi mana, uwarsu ce, domin ni da idona na ganta tana binne wani abu a gurin fulawoyin gidan nan. Lokacin suna zuwa gidan nan. Don haka ni dai wallahi don ina son ka ne kawai nake tare da kai. Amma masifar wannan matar da 'ya'yanta ya ishe ni. Ta ƙarashe maganar cikin shashshekar kuka da kisa. Ya miƙe a fusace yana faɗin, ai ke ce kike cutar mu da kika yi shiru ba kya gaya mini komai. Mai yiwuwa na ganinsa ya taso a guje ya zo gaban Janar ya sara masa. Sannan ya ƙame. Ya ba shi umarnin da ya kirawo baƙin da suka zo. Ya amsa, an gama oga. Sannan ya nufi boys quarters don kiransu. Zaune ya same su idanuwansu sun koɗe saboda azabar kuka da baƙin cikin rayuwa. Ni'ima na ganinsa ta yi saurin miƙewa kana ta ce, "Uncle ɗin ya dawo ne?" Cike da tausayawa mai yiwuwa yake kallon su. Ya sunkuyar da kai sannan ya ce, "Gashi can yana kiran ku a farfajiyar waje." Ya juya ya fita cikin sauri. Ta juya ga yayan nata wanda ya kasa aiwatar da komai saboda rashin tabbas na ko za su samu abin da suka zo nema. Ta yi masa nuni da hannu alamar su je. Suka fito ciki babu laka sam, jan ƙafa kawai suke yi suka nufi inda Janar ke tsaye yana da kwansu. Gabansu sai faɗuwa yake yi har suka fara hango su. Tun kafin su ƙarasa inda yake tuni suka zube a ƙasa saboda kwarjininsa a idanunsu da kuma nuna girmamawarsu gare shi. Kafin su ce komai tuni ya fara magana cikin ƙaraji yana nuna musu ɗan yatsa. Ku dai ba za ku daina zuwa gidana ba ko? Wai ku don Allah mayu ne ban sani ba ne? Ni na ɗauka tunda na kori mahaifiyarku to kuma za ku rabu da ni. To ina mai tabbatar muku da cewa ina buƙatar hutu a gidana. Idan kuma ba haka ba, to zan sanya sojoji su kulle mun ku, sai lokacin da na ga dama zan sake ku. Ladi na tsaye a bakin ƙofa tana kallon abin da ke faruwa. Farin ciki ya cika mata zuciya domin jin cewa burinta ya cika na korar waɗannan yara. Cikin kuka da shashsheƙa Ni'ima ke magana. Don Allah don Annabi Uncle ka taimake mu, ka ceci rayuwar mahaifiyarmu. Domin a kullum daɗa gaba yake yi, kuma kai kaɗai ne wanda muke neman taimakonka don samun lafiyar mahaifiyarmu. Domin tuni ƙarfinmu ya ƙare, komai namu ya ƙare. Sai kangarwar gidan da muke ciki shi kaɗai ne ya rage mana. Ya katse ta ta hanyar daka mata tsawa ya ce, Ke ba na son iya yin banza. Ki fi da sanin halin da ake ciki ne? Ai na samu labarin garin yawon tsubbace-tsubbacenta ne ta samo wannan ciwon, don haka ni babu abin da zan ce mata ko kuma na yi mata. Don haka ku fita daga idona tun wuri, tun muna shaida juna ni da ku. Ya zura hannu a aljihu ya ƙirgo kuɗi ₦6,000 ya watsa musu sannan ya ce, Gashi nan ku tashi ku ɓace mini da gani. Ya yi tsaki ya juya domin komawa ɗakinsa. Ladi ta rufe masa baya cike da murna da jin daɗi. Banda hawaye da majina babu abin da ke kai komo a fuskar Ni'ima. Dama shi kenan inda take ganin za su samu taimako don tallafawa mahaifiyarsu da kuma abin da za su ci, komai rashin daɗinsa. Zancen karatu kuwa dama tuni sun haƙura da shi. Shi kuwa Usman da yake namiji ne kukan zuci kawai yake yi domin baya ballantana mm. Ta rarrafa cikin rashin ƙwarin jiki ta tsince kuɗin nan da ya watso musu domin ta san idan ta bar su ko kuɗin motar komawa gida ma ba su da su. Cikin ƙunar zuciya da ɓacin rai suka fita daga cikin gidan. Zuciyarsu cike da tunani to yanzu ina suka dosa. Duka gwiwoyinsu a sanyaye suke kamar an bubbuge su da guduma. Har suka isa ƙofar gidan babu mai cewa kowa komai. Ba su iya yi wa masu gadi sallama ba, sai dai Usman ne ya yi ta maza ya ɗaga musu hannu. Sai da suka kai ƙarshen layin sannan suka dakata domin jin shawarar yadda za su yi. Cikin kuka Ni'ima ta ce, "Yanzu yaya Usman, ina muka dosa? Ka ga dai yanzu magariba ta kusa. Kuma gashi babu komai a cikinmu tun farau-farau da muka karya kumallo da shi da asubar fari daga gida.
Gashi ina tunanin halin da Umma take ciki tunda Baba kawai muka bari da ita, ina tunanin idan dare ya yi ko yaya za su yi oho. Ta ƙarasa maganar cikin ƙunar rai, hawaye na kwaranya daga idanunta.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.